Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Gimbiya Lazma ta yi murmushi a hankali cikin taƙama ta ƙarasa wajen da su Zayyan suke kwance, ta sunkuya a gabansu ta ce musu, "Ai ba ku isa ku tsere wa mahaifina Boka Marmasi ba, lallai yanzu nan zan miƙa ku a hannun Sarki Mazuwan ya cika ƙudurinsa a kanku." Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe, nan take Zayyan ya yunƙura ya miƙe yana kallonta, sannan cikin ƙwarin gwiwa ya ce mata, "Haba kyakkyawa, me ya ribaci zuciyarki kika bi ra'ayin mahaifinki kika zama bokanya tun da ƙuruciyarki?" Ko da jin sautin muryar Zayyan sai Gimbiya Lazma ta ƙura masa ido tana kallonsa. Nan take gabanta ya yanke ya faɗi. "Zayyan?" ta faɗa cike da mamaki, shi ma ya ƙura mata idanu suna kallon kallo. Nan take ya tuno wajen da ya taɓa ganin Gimbiya Lazma. Sun taɓa haɗuwa a kasuwar bayi ta ƙasar Sham. Ta shiga tare da kuyanginta suna sayan bayi, sai kawai wani zaki da sarki yake kiwo ya ƙwace daga kejinsa ya shigo kasuwa yana banke mutane yana kashewa. Nan fa aka shiga guje-guje, nan take kuyangin Gimbiya Lazma suka tsere suka bar ta. A lokacin wannan zakin ya ritsa ta, ita kuma saboda tsananin firgita ta kasa aiwatar da komai. Lokacin da ya yiwo kanta da zummar hallaka ta, sai Zayyan ya dako tsalle ya rungumi wannan zakin suka soma kokawa. Sun jima suna fafatawa kafin ya samu nasarar hallaka shi. Tun daga wannan lokacin Gimbiya Lazma ta faɗa cikin tafkin ƙaunar Zayyan, amma abin da ya mata shamaki shine da ta gano shi ma'abocin addinin Musulunci ne. Ta ɗauka gano hakan zai cire mata ƙaunarsa, domin duk duniya babu wanda ta ƙi ji sama da ma'abota addinin Musulunci, amma kuma sai ya zamana kullum Zayyan yana cikin zuciyarta. Ta kasa samun ikon cire son shi daga cikin zuciyarta. Tun daga lokacin take neman sa, amma ta kasa samun sa domin a iya bincikenta na tsafi ya ƙi nuna mata wajen da yake. Sai yanzu da ta gano su Jarumi ɗan baiwa, shi ma bata gano shi ba. Kawai ta ga wani ma'abocin Musulunci yana taimaka musu, shi yasa tsawon lokaci ita da babanta suka kasa gano su. "Gimbiya Lazma?" Shi ma ya faɗa cikin tsananin mamaki. "Daman kun san juna?" Salhim da Gimbiya Zasmin da Jarumi El Najib suka haɗa baki wajen tambayar su. Nan take cikin sanyin jiki ta yi nuni gare su, nan take suka ji wannan ɗaurin da aka yi wa jijiyoyin jikinsu ya yaye. Suka zuba wa juna idanu suna kallon kallo. "Daman kai ne kake taimakon su Salhim?" Ya gyaɗa kai. "Ƙwarai ma kuwa, na kuma san mahaifinki Boka Marmasi da Sarki Mazuwan suna ƙoƙarin ganin an kamo Salhim da Gimbiya Zasmin an kai masa domin ya hallaka su." Ta dube shi cikin tsananin mamaki ta ce masa, "Yaya aka yi ka san haka?" Ya yi murmushi. "Wanda Sarki Jamhas ya aika su Salhim da Gimbiya Zasmin wajensa a ƙasar Sin, ki sani ba kowa ba ne face mahaifina. Kamar yadda ke ma mahaifinki ya kasance boka, haka ne ma mahaifina ya kasance mashahurin boka. Amma da shiriya ta zo masa sai ya amshi addinin Musulunci ya kuma daina yin sha'anin bokanci. A lokacin da aka aiko su Salhim shi ne ya kirawo ni, ya bani umarnin na kawo musu ɗauki domin mahaifinki da Sarki Mazuwan suna ƙoƙarin hallaka su. Wannan ne dalilin da ya sa na zo nake taimakon su." Cike da mamaki Gimbiya Lazma ta dube su, har ta buɗi baki za ta kuma yin wata magana. Sai suka ji wata ƙara haɗi da rugugin aradu. Nan take kuma wata walƙiya ta bayyana. Kafin su Zayyan su yi wani yunƙurin sai suka ji an sure su an yi sama da su. Nan take suka ɓace ɓat daga wajen. Al'amarin Sarki Mazwan kuwa yana ƙarasowa fadar Sarki Jamhas. Sai Sarki Mazwan ya ƙarasa shiga har cikin tsakiyar fadar, takwabinsa a sama suka yi kallon kallo tsakaninsa da Sarki Jamhas. Cikin tsananin fushi ya miƙe daga kan karagarsa. Har ya buɗi baki zai yi magana sai suka ji wata ƙara game da walƙiya da rugugi. Bayan wucewar wasu ‘yan sakanni sai Boka Marmasi ya bayyana, ya watso da su Salhim da Gimbiya Zasmin da Zayyan da Gimbiya Lazma a gaban Sarki Jamhas ya bushe da dariya. Ai ba su isa su guje wa hallakar Sarki Mazwan ba.
Na kawo su ne domin Sarki Mazuwan ya hallaka su a kan idonka kafin kai ma ya sare kanka. Yana gama faɗin hakan sai ya juya gaban Sarki Mazuwan da ke tsaye, takwabi tsirara a hannunsa, ya ce masa, "Ya shugabana, ga abokan gabarka da ka daɗe kana neman su. Na kawo maka su, ka yi duk yadda ka yi niyya da su." Ko da ganin su Salhim da Gimbiya Zasmin sai daɗi ya cika wa Sarki Mazuwan rai, amma ganin ‘'yar Boka Marmasi sai ya ɗaure masa kai ya ce masa, "Ya na ga Gimbiya Lazima?" Boka Marmasi ya sunkuya ya ce masa, "Cin amana ta ta yi, na gargaɗe ta akan afkawa cikin soyayyar ma'abota addinin Musulunci, amma ta ƙi, don haka gwara ita ma ta halaka." Ko da haka sai Sarki Mazuwan ya jinjina wa Boka Marmasi, nan take kuma ya bai wa dakarunsa damar su afkawa abokan gabarsa. Nan fa su ma sauran tsirarun dakarun arnan daji da su Sarkin Yaƙi Marhat suka yi ɗauki a kan dakarun ƙasar Hindu. Nan fa aka yi wata ƙazamar haɗuwa aka soma fafatawa. Nan take kasuwar yaƙi ta soma ci. Shi ma Sarki Mazuwan ya zaburo kansu Salhim da Gimbiya Zasmin da zummar sare kawunansu. Yana ƙarasawa ya kai musu wani wawan sara, amma kafin ya ƙarasa sai Zayyan ya saka takobinsa ya ƙara saran. Nan take ya juyo kan Zayyan da nufin kawo ƙarshen numfashinsa. Nan fa kallo ya koma sama suka soma wani baƙin gumurzu, banda ƙarar takubbansu babu abin da kake ji. Haka su ma Sarkin Yaƙi Marhat da Sarkin Yaƙin ƙasar Arnan Dajin suka kasance. Duk wajen da suka tunkara sai dai kaga kawuna suna tashi sama. Nan fa jini ya riƙa gudana. Faɗa ya rincaɓe, babu abin da kake ji sai ƙarar haɗuwar takubba. Nan fa aka riƙa wannan baƙin gumurzun. Yadda Sarki Mazuwan ya yi tsammani, sai ya ga wankin hula yana neman kai shi dare, domin dakarun arnan daji sun turje sun kuma jajirce. Haka shi ma da suka ci gaba da fafatawa da Zayyan, ya ɗauka cewar zai samu nasara a kan shi cikin ‘'yan lokuta. Amma sai haƙar shi ta ƙi cimma ruwa, domin kuwa ya same shi ne sadauki ne shi ma mai tsananin jarumtaka. Ko daga nan yadda waje ya rincaɓe da yaƙi, sai Boka Marmasi ya yi gaggawar matsawa wajen da ‘'yarsa take, ya kama hannunta cikin tsananin fushi ya ce mata, "Maza ki nemi hanyar guduwa tun kafin Sarki Mazuwan ya kashe saurayin ya dawo kanki." Ta buga wa mahaifinta harara ta ce masa, "Har kana tunanin cewar wannan tsohon azzalumin zai samu nasara a kan Zayyan? To idan baka san wane ne Zayyan ba, ka tashi daga magagin baccin da kake yi, domin kuwa shi ɗan Boka Sambul ne, mashahurin bokan nan na birnin Sin, wanda ya tumbatsa a duniyar bokaye." Ai kuwa Boka Marmasi yana jin haka sai ya taƙarƙare ya kwala wata ƙara, domin kuma tun tsawon zamani abin da tsafinsa yake nuna masa kenan cewar ba ma'abocin Musulunci ne zai samu nasara a kan Sarki Mazuwan ba. Wanda zai samu nasara a kan shi yaro ne zai kashe Sarki Mazuwan. Amma yanzu da ya ji Zayyan ɗan Boka Sambul ne, sai ya samu yaƙini lallai shi ne wanda zai samu nasara a kan Sarki Mazuwan kuma ya mulki ƙasar Hindu. Ko da Boka Marmasi ya zo nan a zancen zucinsa, sai suka ga Sarki Mazuwan ya ƙara tunkaro jarumi Zayyan da dukkan ƙarfinsa domin ya yi masa kisan farat ɗaya. Amma yana ƙarasowa wajen jarumi Zayyan yana ɗaga zabgegiyar takwabinsa da nufin ya tsarge shi gida biyu. Sai kawai ba zato ba tsammani sai ya ji jarumi Zayyan ya doki ƙirjinsa da dukkan ƙarfinsa. Nan take Sarki Mazuwan ya yi sama tamkar an janye shi da majajjawa, ya faɗi ƙasa tim. Cikin tsananin juriya Sarki Mazuwan ya miƙe tsaye, amma kafin ya yi wani yunƙuri tun jarumi Zayyan ya kafta masa sara a dokin wuya. Take kanshi ya tashi sama, gangar jikin ta faɗi ƙasa a gefe. Ko da Boka Marmasi ya ga haka sai ya zube gaban Zayyan yana tuba yana faɗin, "Kai min rai, na aminta zan bar bokanci na komo addininka na Musulunci." Ko da haka sai ya ɗago da idanunsa ya kalli Gimbiya Lazima. Ko da suka haɗa ido da ita sai ya ga ta sunkuyar da kanta ƙasa. Hakan ne ya sa ya taka a hankali ya matsa zuwa wajen da take. A cikin kwantar da murya ya ce mata, "Ba zan zartar da hukuncin komai akan mahaifinki ba, amma ke kina da ikon yin duk abin da kika ga ya dace a kansa." Yana gama faɗin hakan sai ya nufi wajen da karagar Sarki Jamhas take. Yana zuwa suna haɗa ido sai aka ga Sarki Jamhas ya sauko daga kan karagarsa. Ya kamo hannun Zayyan ya ɗora shi a kan karagar mulkin. Hakan shi ya baiwa kowa mamaki. Bayan Zayyan ya zauna a kan karaga, sannan ya soma magana cikin ɗaga sauti. "Ya ku jama'ar ƙasar Hindu na ƙasar Arnan Daji, ku yi sanin cewar ni ne Yarima Zayyan ɗan sarkin ƙasar Sin, Kuma ɗa ga mashahurin boka Sambul. Don haka, kamar yadda labari ya riske sarkinmu, mahaifina ya zamo ma'abocin addinin Musulunci. To ya aiko ni domin na zo wajen amininsa Sarki Jamhas na yi kira gare shi zuwa ga addinin gaskiya, wato addinin Musulunci. Don haka ina kira gare ku domin shiga cikin wannan addinin na tsira. Bayan ya kammala magana, sai aka ga Sarki Jamhas ya miƙe tsaye. Ya je gabansa ya tsuguna, sannan ya ce masa, "Tabbas tun da aminina ya bar addinin gargajiya ya shiga wannan addinin, to wannan hanya ce mai kai mu tudun mun tsira. Don haka maza ka faɗa min yadda zan kasance daga cikin wannan addinin." Nan take Zayyan ya faɗa masa. Nan take jama'ar ƙasar da na ƙasar Hindu suka amshi kalmar shahada, suka zama ma'abota Musulunci. Daga nan aka shiga sha'anin rayuwa cikin kwanciyar hankali. Jama'ar ƙasar Hindu da na ƙasar Arnan Daji suka zama kamar 'yan uwan juna. Bayan komai ya natsa, aka ɗunguma aka koma can ƙasar Hindu inda za a sha shagalin bikin Zayyan da Gimbiya Lazima da kuma Sarkin Yaƙi Marhat da Gimbiya Hamrita. Yanzu kam Sarkin Yaƙi Marhat ya daina fargaba domin yana da yaƙinin addinin Musulunci ya ba shi ‘'yancin auren mata huɗu ba ma biyu ba. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana cikin ‘'yanci da haɗa zuri'a tsakanin ƙasashen biyu. Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Jarumi Ɗan Baiwa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshensa. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa, Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma ina yi wa ɗaukacin musulmi barka da zuwan watan azumin Ramadan. Allah ya ba mu albarkar da ke cikinsa, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Sannan kuma ina sanar da masu sauraro cewa ba za mu samu damar kawo muku littafi a cikin watan azumi ba. Amma insha Allahu a ranar sallah za mu zo muku da sabon littafi kuma ƙasaitacce wanda zai zo muku a matsayin barka da sallah. In Allah ya yarda, kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai kun wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.